'Yan TikTok sun naɗa Sadiq Sani sarkin kishin ƙasar Hausa. Hirar Sani Danja da Tijjani Gandu ya tada ƙura a siyasar Kano. To fa, 'yan masana'antar TikTok sun naɗa Sadiq Sani Sadiq a matsayin sarkin kishin ƙasar Hausa, inda a halin yanzu aka bashi wannan sarauta a TikTok. Waɗannan matsaloli dai sun sha faruwa, inda ake fama da matsalar tsaro a Najeriya, wanda hakan ne fa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda abubuwa suka rincaɓe. To lalle irin waɗannan abubuwa dama sun sha faruwa, wanda wasu ke ganin cewa in fa ba a tashi an tsaya ba, Najeriya na gab da durƙushewa, ganin halin da aka tsinci kai na rashin tsaro da sararin rashin tabbas. Lalle irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyoyin ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Astagfirullah, astagfirullah. Allah mun tuba wajen yin kuskuren zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Mu kiyaye, saboda ƙarara ta nuna cewa ba masoyin al'ummar arewa bane, ba masoyin arewa bane. Ga kwatance nan, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Zamfara, ka duba abubuwan da suke faruwa a jihar Katsina, ka duba abubuwan da suke faruwa a Kebbi, Sokoto, Niger, Kwara, Benue, Plateau, Borno, Yobe, Gombe. Gashi Bauchi ta ɗauka, sauran jihohin arewa da ake zaman lafiya duka ya ɗauka. Wannan azzalumar gwamnati ta Tinubu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar al'umma arewa. Saboda haka kada mu yi kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin ta Tinubu. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan muka sake kuskuren sake zaɓen wannan azzalumar gwamnatin, to sai abin da muka gani, kama daga tax da kuma kashe-kashe. Shin da mai arewa take alfahari da noma? A yanzu haka ba mu isa mu shiga cikin gonakinmu domin mu noma abin da za mu ci a cikinmu ba. Abin ya gagara, ana gani ana ta kashe mu. Kai, bari ku ji wani abu. Karara kawai na Iyamurai ta nuna ne cewa suna so a raba Najeriya, amma wannan gwamnatin ta Tinubu ita ce asalin mai so a raba Najeriya. Duk wani abu mai muhimmanci, duk wani abin da za a ƙaru da shi a arewa, an ɗauka an mayar da shi jihar Lagos. Ko kasafin kuɗi da yake yi, ka duba abin da ake ba ma jihar Lagos da abin da ake ba ma arewa. Karara ta nuna cewa wannan gwamnatin ta Tinubu ba ta ƙaunar arewa, ba ta son arewa, saboda
Yanzu ku dan Allah ba ku ji kunya ba? Wannan bawan Allah ƙwara ɗaya daga jiya zuwa yau da ya yi bidiyo ƙwara ɗaya akan gaskiya, ya doke bidiyoyin da kuka yi, kuka haɗu kuka yi haɗin gwiwa, kuka kashe ma'udan kuɗi, kuka zubar da mutunci, kuka yi akan ƙarya. Kun ga ƙarfin gaskiya kenan. Daga jiya zuwa yau bidiyon shi kawai trending yake yi. Kai, Allah ka tsayar da mu akan gaskiya. Kuma fa shi arzikin nan da kuke gani fa, da hutun nan da kuke gani, in fa Allah bai yi za ka yi ba fa, ba za ka yi ba. Wallahi tallahi.
A ‘yan uwa, salamu alaikum. Wato ita gaskiya guda ɗaya ce. Sadiq Sani Sadiq, an zo daidai gabar da ya kamata da dole mu faɗa ma ita. Gabannin zaɓe ka fito kai wannan maganar, to dole a faɗa ma gaskiya, Baba Sadiq. Daga ɓangare na da na ƙasa da ni, iyalina, mun baka gwarzon shekara. Bana kai ne jarumin jarumai na wannan shekarar 2026 a arewacin Najeriya kaf, bi ma'ana 'yan fim, Hausa Film Industry. Kai ne zakaran gwajin dafin da ya kamata a yi kwatance da kai. Idan har wannan maganan naka har zuciyanka kai, ka yi wa 'yan arewacin Najeriya adalci, ka yi wa kanka adalci. Allah ya saka ma da alkhairi. Chassa Oga.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine hirar da Sani Danja ya gudanar da Tijjani Gandu ta tayar da ƙura a siyasar Kano. A halin yanzu dai Sani Musa Danja ya bayyana wasu maganganu, inda ya ce shi fa ya ƙi bin Kwankwaso domin Kwankwaso ya nuna kansa ya sani a siyasa. Sani Danja ya ce shi siyasa ya ɗauka aikin da za yi wa al'umma ne domin kowa ya samu ƙaruwa. To amma daga lokacin da aka canja abun da za a yi a siyasa, wato ajanda da kuma manufa, to daga nan fa abubuwa suke taɓarɓarewa. Lalle irin waɗannan matsaloli sun kasance ɗaya daga cikin matsalolin da suka kawo koma bayan siyasar Kano, inda daga bisani Tijjani Gandun shi ma ya mayar masa da martani. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane wa idon ku, amma kafin nan Ku daure ku danna mana subscribe.
To Sani Danja, me yasa ko a ɓangaren gwamna ne tunda Tijjani Gandu ya fito da sabon waƙan nan ta Falle Ɗaya kuke ta, wato kuka kasa zaune kuka kasa tsaye kamar yadda wasu ke cewa, me yasa ta zama muku barazana?
Suna dai ta damun kansu ne. Ai wanda hankali su yake kwance ka kalle shi ka sani, wanda kuma hankalin su yake tashi. Kafin zo da ɓangaren gwamna akwai magana da
Amma ko zaka amsa Falle Ɗaya ɗin nan tukuna kafin wancan, Sani Danja?
Yake cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya buɗe, wai shi ya buɗe a fara zagin gwamna saboda ya ce sun daina makauniyar soyayya. Addininmu ya nuna mana kada ka so komai fiye da Allah da manzansa. Ko menene ka so shi sesa sesa. Allah da manzansa su ne kawai za ka so shi a idan ka a rufe. Makauniyar soyayya shi ya sa suka hana, shi ya hana su ganin ayyukan da Abba yi, suke ganin gara a canja shi a kawo wanda koma ba su sani ba. In ba makauniyar soyayya ba, babu wanda zai fito, ko makiyin Abba ya fito ya ce Abba ya yi aiki. Abba ya yi abubuwan da tun da aka kafa Kano ba wani gwamna da ya yi.
Amma anya Sani Danja, kai kanka baka rera wannan waƙa cewa kai makafi ba ne ba? Kai ma misali lokacin kana wurin Kwankwaso, ba kai ma baka ce kai ma makaho ne, baka ganin kowa ban da Dan Musa?
Ai duk wannan ba laifi ba ne ga wanda kake gani. Ai har gobe ba ce Kwankwaso ba mutumin kirki ba ne, ko ba zan taɓa ce Kwankwaso ba mutumin kirki ba ne. Amma abin da nake faɗa a wannan magana sauke Abba, to anan kuma ba zan bi shi ba, saboda na fi son jama'ar Kano sama da miliyan 20 akan in bi wanda zai ce a sauke Abba, wanda na san aikin da yake wa Kano, ba mu san wanda za a kawo mana ba.
Amma wasu za su ce ka fi son ka riƙe mukamin ka maimakon ka
Ina da kanne, duk suna cikin Kanan nan.
Wasu za su ce mukamin ka fi so ba mutanen Kano ba, Sani Danja.
Na'am.
Wasu za su ce mukamin ka fi so ba wai mutanen Kano ba, mukamin ka kana kare gwamna kuma ka ci gaba da kare gwamna, saboda kana cewa baka yin baka wannan za a yi maka abin da aka yi wa Sagagi na ma'aikatar kasuwanci da ba da jimawa wannan ba misali.
Ai kowa ya san tarihi na. Kowa ya san tarihi na. In dai har zan yi bin APC a farko, an riga an mun mukami, ba za a mun ba. Kuma in mun gama ma zan tura muku certificate din mukamin da aka bani. Zan tura don kowa ya gani. Na ƙi in bi Kwankwaso, to ka san ni ba kuɗi ba ne a gabana. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, tun kafin in fara tunanin ma zan shiga gwamnati, ina da foundation na youth, ina da wannan foundation for good leadership. Ni rayuwa ta gaba ɗaya so nake kawai a yi shugabanci mai kyau. Sai da na kusan shekara 10 a cikin bin Kwankwasiya, ni ban taɓa cewa a bani mukami ba, ni ban taɓa cewa a bani kwangila ba, ni ban taɓa cewa abin da su 'yan Kwankwasiya ne a misali a zo a tambaye lokacin da na taɓa tambaye wata kwangila, ni ban taɓa yi ba. Ina yi da kuɗi na da jikina da lokacina. Amma a duk lokacin da aka zo wani kadami na jama'a, to ajiye personal interest ina nake, sai in ɗauki na mutane. Sannan kuma Tijjani Gandu, kana magana ka ba da gudunmuwa, ka yi business. Ka ɗauko min waƙar ka ƙwaya uku wanda ba wani ba ne ya ɗauki nauyinta. Ƙwaya uku kawai. Kowace waƙa za ka yi, biyan ka ake yi. So business kake yi. Waɗanda suke waƙa suke wahala, Kwankwasiya bata ba su komai ba, ba sa samun komai, suna nan a zaune kuma suna yi har gobe. Amma kai Allah ya riga ya ɗaukaka kan duk abin da kai biyan ka ake yi. Ko Abba Gida Gida da kake faɗa, ai in Jafar ta ita ce ta biya ka kai mata. Saboda haka ina magana taimaka gwamna da kai?
Amma ita ma in Jafar, ita ma in Jafar ai ta baku ko?
Wannan ba wani ba ne ya ɗauki nauyin su, kai ne kai video ba tare da wani ya ɗauki nauyin ba. Kwaya nawa ne suke ciki?
To amma yanzu Sani Danja, yanzu misali Sani Danja, kamar wane ne ya ɗauki Falle Ɗaya ɗin yanzu misali?
kuma lokacin da aka yi
Wa kake ganin ya ɗauki Falle Ɗaya misali, tunda ka ce ɗaukar nauyin sa ake?
Saboda a lokacin na ga duk wani A-list artist sun ƙi su bi Kwankwaso. Ni kuma shi yasa na bi shi, kuma da na bi shi har Cross River na je da mota na tafi, ga haɗarin hanya ga komai.
Hajji Sani, ga tambaya da watakila za mu yi don mu fahimci juna sosai.
Hannu na karye, haka nake bin Kwankwaso. Shi yake kama ni da crutches lokacin da ni accident, haka nake bi, da haka aka yi 44 local government da ni. Ba wanda zai gaya musu soyayyar Kwankwaso. Amma akan soyayyar jama'a dole ne in ajiye, in ɗauki abin da ya zama to masala ne na wannan na jama'a. Saboda me? Za mu mutu, za mu koma ga Allah. Allah zai tambaye ka me yasa kai kaza, kuma za ka ansa. Me yasa
Amma Haji Sani, tambayar da nake da ita, Haji Sani, ita ce Ka yi zargin cewa duk waƙoƙin Tijjani Gandu biyan sa ake yi, ɗan kasuwa ne shi. To yanzu kamar ta falle ɗaya, wa kuke zargi ya ɗauki nauyinsa?
A kana nan zaka ji. Wataƙila ma tana cikin waƙar. Wataƙila ma za a ce wane ne, wane ne, wane ne ya ce ai.
To ɗazu na yi tambaya da kace zaka bada amsa ta, me yasa ita wannan waƙa ta me yasa wannan waƙa take zama muku barazana ku gwamnatin Abba?
A ba ta taɓa zaman barazana ba wallahi. Wallahi, wallahi, ka ji rantsuwa ta ɗan musulmi. Akwai abin da Allah zai sa maka a zuciyarka. Wallahi daidai da sakan ɗaya, sakan ɗaya ban taɓa jin wai ga Abba bai maimaita kujerarsa ba. Allah kaɗai ya sani, ba wai na ce wai dole zai maimaita ba. Saboda mu komai muna ɗaukarsa kamar yadda gwamna ya nuna mana. Ya ce kawai mu ɗauki shi yanzu abin da ya dame shi, duk alƙawarkan da ya ɗauka na Kano ya sauke. Shi ba ta wani 2027, ya ce 2027 ta Allah ce. In kuma mutum ya ce a'a, shi falle ɗaya shi ne kaza kaza, wallahi falle ɗaya ba ta taɓa abin da
Amma hatta jagoran Kwankwasiya.
Ya za a yi ɗan lokacin da Allah ya bani na.